Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin ganuwar birnin Kano da ƙofofinta. Ita dai ganuwar Kano ita ce mafi daɗewa da tsawon tarihi a tarihin duk wata ganuwa da ke biranen ƙasar Hausa. An fara gina ta ne tun zamanin Sarkin Kano Gijimasu ɗan Warisa, wanda ya mulkin Kano daga shekara ta 1195 zuwa ta 1134, wato 1095 zuwa 1134. Kuma ba a ƙare gininta ba sai cikin ƙarni na 14 zamanin Sarkin Kano Usman Zamnagawa, wanda ya mulkin Kano daga shekara ta 1343 zuwa shekara ta 1349, wato 1343 zuwa 1349. Babban dalilin da ya sa aka fara gina ganuwa a Kano shine saboda tsaro, wato dai a zagaye gari ko birni saboda harin abokan gaba, domin wannan zamani ana yaƙi ne. Kamar yadda Alhaji Ahmad Bahago ya kawo a cikin littafinsa mai suna Kano ta Dabo Tumbin Giwa, tarihin unguwannin Kano da mazaunanta da kuma ganuwa da ƙofofin gari. Ya bayyana cewa asalin ƙofofin ganuwar Kano guda bakwai ne. Ginin ya fara daga wani guri da ake kira Rariya zuwa ƙofar Mazugal zuwa ƙofar Adama, wato ƙofar ruwa. Daga nan ya ci gaba zuwa ƙofar Waika zuwa ƙofar Kansakali har zuwa ƙofar Tuji. Waɗannan su ne ƙofofi na farko. A zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa kuma ya yi ƙarin ganuwa, wato ya sake faɗaɗa birnin Kano. An ƙara ganuwar tun daga ƙofar Dagaci zuwa ƙofar Mata zuwa ƙofar Nasarawa zuwa ƙofar Dogo, daga nan har zuwa kan iyakar ƙofar Kansakali. A zamanin Sarkin Kano Muhammadu Nazaki, wanda ya yi mulki daga shekara ta 1618 zuwa shekara ta 1622, wato 1618 to 1622, an sake faɗaɗa ganuwar birnin Kano saboda harin yaƙi da Katsinawa da Kwararrafa suke kawowa zuwa Kano. Sarki Muhammadu Nazaki ya kafa ganuwar daga iyakar ƙofar Dogo zuwa ƙofar Gadon Ƙaya zuwa ƙofar Duka Wuya zuwa ƙofar Kabuga. Tun daga nan ba a sake faɗaɗa ganuwar Kano ba, iyakacinta kenan har yau. Kuma an ce lokacin da aka gama ginin, an sa malamai sun zagaye ganuwar da addu'a domin samun cikakken tsaro da taimakon Allah. Ƙofofin Kano gaba ɗaya kenan zuwa yanzu sun kama su ne: ƙofar Mazugal, ƙofar Ruwa, ƙofar Dawanau, ƙofar Waika, ƙofar Kansakali, ƙofar Kabuga, ƙofar Duka Wuya, ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Nasarawa, ƙofar Mata, ƙofar Wambai, sai kuma ƙofofi guda biyu da aka samu bayan zuwan Turawa, su ne ƙofar Famfo da sabuwar ƙofa ko kuma mu ce ƙofar Middle.